Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau da duba na tsanaki za mu yi dangane da wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, a yayin da tuni dai muka ga jerin ƙungiyoyi guda biyu sun ƙara bin sahun jerin ƙungiyoyi kamar yadda ka sani a makon da ya gabata guda huɗu da suka dangana zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Tuni dai kamar yadda ka sani, Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich da AC Milan duk suka dangana zagaye na wato 10 na dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Yayin da a ranar Talata ko tuni muka ga jerin ƙungiyoyi guda biyu da suka hada da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan duk sun dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Yayin da a ranar Laraba kuma dai za mu yi dakon karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da kuma karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Eintracht Frankfurt da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A jiya akwai kuskuren da na tafka wajen yin sharhi dangane da wasanni da za a fafata a ranar Talata. Na sharhin karawar Eintracht Frankfurt da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a maimakon karawar Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto. Amma daidai wannan lokaci na gano wannan kuskure, kuma a shirye ke na ganin cewar na shawo kan wannan kuskure dan ganin cewar na ci gaba da bada sahihan bayanai kamar yadda muka saba a wannan shafi a daidai wannan gabar. To, mu faro daga karawar ƙungiyar ta Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan ka afuwan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter da wato Porto a can ƙasar Portugal, kafin mu dubi karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato RB Leipzig, wanda a wannan wasa mun ga yadda aka kafa tarihi ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan dai kamar ta shiga wannan wasa da shirin ta na cewar tana fatan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Porto za ta kai hare-hare a wannan kara, amma tana buƙatar ganin cewar ta dangana zagaye na gaba a wannan gasa. Duba da cewar ta samu nasarar doke Inter Milan da ci ɗaya tak mai ban haushi a filin wasan ta na San Siro. Ƙwallo ɗaya tilo da ɗan wasan ta Romelu Lukaku ya zira shine ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta wato Inter Milan ta samu nasara a wannan wasa na farko. Kuma wannan ƙwallo ɗaya tilo da ɗan wasa Lukaku ya zira shine ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta Inter Milan ta dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, bayan wannan nasara da ta samu. A ƙarshen wannan wasa mun ga irin hare-hare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Porto ta kaiwa na ganin tana buƙatar zira ƙwallo, yayin da ta bugi turki har sau biyu, kuma mai tsaron ragar ƙungiyar ta Inter Milan wato Onana ya iya ƙoƙarin sa na ganin ya tallafa wa ƙungiyar ta tsallake wannan rijiya da baya, yayin da har a cikin wato akwatin yadi na 18 ɗin har ma an kai ƙwallo ga zira ƙwallo a raga, an wuce mai tsaron raga, amma dan wasa Denzel Dumfries ya shiga cikin zare ya sanya kansa na ganin cewar ya tabbatar da ƙungiyarsa ta Inter Milan ta riƙe wuta kuma ta riƙe fatanta na ganin cewa ta dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe a wannan gasa ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Inter Milan ba ta yi ƙasa a guya ba, duk da cewa ta dangana ƙasar Portugal ta samu tikin ta cip cip na ganin cewa ta dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, a yayin da ake shirin yin jadawalin gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final a turance, a wannan gasa ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a wannan kakar a ranar Juma'a 17 ga watan Maris ɗin shekara ta 2023. Mu tsallake wannan kara tsakanin Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig. A wannan wasa fa an ɗebe an kallo. An kafa tarihi, an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini, inda a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta mamaye wannan wasa ga baki ɗaya. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City Erling Braut Haaland, kamar yadda ka sani, shine ya zara ƙwallaye biyar rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato RB Leipzig a wannan karawa, yayin da Ilkay Gundogan tare da ɗan wasa Kevin De Bruyne suka zira ƙwallaye su ɗin ma, inda suka tabbatar da cewar Manchester City ta samu nasara da ci 7-0 a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato RB Leipzig. Ko shakka babu, wannan ɗan wasa Erling Braut Haaland shine ya mamaye bayanai bayan karkare karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig na cewar ɗan wasan ya zira ƙwallaye biyar a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato RB Leipzig. Shi yasa a kodayaushe nake ganin cewar wannan ɗan wasa shine a halin yanzu kashin bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Idan har ɗan wasan baya zira ƙwallo, nan ne zaka ga abubuwa sun rincaɓe wa ƙungiyar, nan ne zaka ga ƙungiyar ba ta gane komai. Kuma tuni ɗan wasa Erling Braut Haaland a wannan karawa bai ɓata lokaci ba na ganin ya rubuta sunansa a cikin littattafan tarihi a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig. Manchester City, dan wasan ta Erling Braut Haaland ya kafa tarihi, inda ya zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru ya zarce tarihin Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da ya wato zira ƙwallaye har ƙwallaye 30 a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, inda wannan ƙwallon da na biyar da ya zira ya tabbatar da cewar tuni ya shiga cikin jerin 'yan wasa.
Da suka zira kwallaye fiye da 30 ma a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ba tare da ɓata lokaci ba. Erling Braut Haaland a wannan karawa ya kafa tarihi nan ma, inda ya zama ɗan wasa kamar yadda kaji mafi ƙarancin shekaru da ya zira kwallaye 30, kuma ya zama ɗan wasa wato na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wanda a kakar wasa guda ya fi zira kwallaye a wato gasar ta cin kofin zakaru da kuma gasanni gabaki ɗaya, inda tuni a halin yanzu Erling Braut Haaland yake da kwallaye 39 cikin wasanni 36 da ya fafata a ƙungiyar ta Manchester City. Wannan ɗan wasa yana kan ganiyarsa, ludayinsa yana kan daho, yana ganin gabansa, yana jan zarensa Erling Braut Haaland a wannan kakar, ko shakka babu idan ka duba abin yadda yake. Amma babban abin tambayan a nan shine, shin dan wasan zai ci gaba da bada irin wannan guduma a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ko a'a? Duba da cewar Erling Braut Haaland a wannan kakar, kamar yadda na daɗe ina faɗa, idan kar ɗan wasan baya zara ƙwallo, ƙungiyarsa ba ta iya komai, kawai sai dai a yi ta kame kame, yayin da mai horar Pep Guardiola ke ci gaba da yunkuri na ganin ya sauya abubuwa a ƙungiyar ta Manchester City. Dan wasa Erling Braut Haaland yana da matuƙar muhimmanci ko shakka babu idan ka duba lamarin yadda yake, amma kamar yadda faɗa bayani shine zai iya ci gaba da yin hakan ko kuma a'a. Manchester City tana da jerin 'yan wasa waɗanda suka nuna kansu a wannan kara masu nagarta. Kevin De Bruyne ya taka muhimmiyar rawa sosai, yayin da shi ma ɗan wasan ƙungiyar ta Manchester City Ilkay Gundogan da ya zura ƙwallo ya taka muhimmiyar rawa na ganin cewa ya tallafa ƙungiyar. Ga jerin 'yan wasan ta irin su Phil Foden wanda su ma a daidai wannan lokaci suna kan ganiyar su, amma akwai alamar tambaya guda ɗaya da aka sanya. Ƙwallo da aka bugo wanda mai tsaron ragar ƙungiyar ta Manchester City Ederson ya fito suka yi taho mu gama da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig, wato ɗan wasa Timo Werner, wanda a ƙarshe aka ba Timo Werner jan kati saboda ƙorafin da yi. Nan ma ana ganin cewar mai tsaron ragar ƙungiyar ta Manchester City wato Ederson ya kamata a ce an ba shi katin jan kati a wannan wasa, an sallame shi saboda ya fito sun yi taho mu gama da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig ɗin, wato ɗan wasa Timo Werner, a wannan kara da suka yi a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu gani ƙungiyar ta Manchester City matakin da za ta je a wannan kasa na wato cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan gabar. Amma bayani na gaskiya shine Manchester City fa da alama a daidai wannan lokaci bata zo da wasa ba, duba da cewar doke ƙungiya irin RB Leipzig da sunanta a gasar cin kofin zakaru ba fa ƙaramin abu bane. Manchester City ta yi aiki babba na ganin cewar ta samu ta doke wannan ƙungiya. Idan ka dubi bayanin yadda yake gaskiya, dan wasa Erling Braut Haaland ya taka rawar da ake buƙata kuma ya tallafa kungiyarsa ta kai ga gaci a wannan zagaye. Za mu jira mu a zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final. Shin Real Madrid ne ko a'a Bayern Munich ne za a hana ƙungiyar ta Manchester City da ita da ganin cewar sun barje gumi kuma an samu ƙungiyar da za ta dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, ko zagayen kusa da na ƙarshe, semi final a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan gabar? Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance wa ƙungiyar ta Manchester City tare da wannan mashahurin ɗan wasa nata Erling Braut Haaland, wanda yake ci gaba da taka rawar gani wa ƙungiyar a wannan kakar a daidai wannan gabar. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da fitaccen ɗan wasan ta Erling Braut Haaland wanda ya kafa tarihi a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan gabar. Mu dubi jerin wasanni da za a fafata a ranar Laraba. A ranar Laraba mai zuwa akwai karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu, yayin da Napoli da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Eintracht Frankfurt za su barje gumi a wato filin wasa na Diego Armando Maradona. Kamar yadda ne cikakken sharhi dangane da wannan karawa a wato faifan bidiyo da na fitar a baya bayan nan dangane da wannan wasa. 'Yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Napoli, jerin wasanni 11 da suka fafata a filin wasansu na Diego Armando Maradona a gasar cin kofin zakaru, wasa 11 da suka gabata sun ba a doke su a kowa wasa guda ba. Kuma cikin waɗannan wasanni, wasan su uku uku da baya da suka gabata, karawarsu a wasannin rukuni a gasar ta cin kofin zakaru, ba a doke su a wasa ko guda ɗaya waɗannan wasanni uku ba. Hasali ma nasara suka samu tare da zira ƙwallaye fiye da uku a kowane ɗaya daga cikin wannan kara da suka yi da jerin ƙungiyoyi a rukuninsu. Akwai Ajax, akwai Liverpool a cikin waɗannan ƙungiyoyi. Kaga kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli bata zo da wasa ba a wannan kakar. Ga irin rawar da take taka a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, ɗan wasan ta Kvaratskhelia tare da Victor Osimhen sun fahimci juna. Rawar gani kawai suke taka a ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Napoli tana da babban dama a wannan karawa sakamakon nasarar da ta samu da cibi da nema a wasan farko da suka fafata tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Hakan ya bata dama ta kalli wannan kara da itanta guda biyu kar, kuma ta shirya sanin cewar tana buƙatar ƙwallo ɗaya ne kawai na ganin cewar ta saka wannan wasa a wato fiye da abin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Eintracht Frankfurt ɗin take tunani. Duk da cewar ita ma Eintracht Frankfurt ɗin ƙungiya ce wanda take riƙe da kambun gasar cin kofin Europa, ta san sirrin fafata wasanni irin wannan.
Na wato su ɗaya ƙwallo a gasar ta cin kofin zakaru da kuma gasar cin kofin Europa, yayin da a kakar ta gabata ta yi tafiya dogon tafiya a gasar cin kofin Europa na ganin ta lashe wannan gasa ga baki ɗaya. Za dai mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance, amma fa akwai jan aiki a gaban Eintracht Frankfurt ko shakka babu. Dan wasan ƙungiyar ta Eintracht Frankfurt fitacce Randal Kolo Muani, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa, ɗan wasa ne wanda shine kan gaba a cikin jerin 'yan wasa da suka fita rawar gani wa ƙungiyar ta wato Eintracht Frankfurt a wannan kakar. Babu shi a wannan kara sakamakon jan kati da aka bashi a wasan farko. Kaga kuwa shi ma babban koma baya ne ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt din a daidai wannan lokaci, duk da cewar Frankfurt ta zira kwallaye da dama a wannan kakar fiye da kwallaye da ta zira a kakar da ta gabata, ƙwallo 46 a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Kuma dan gwagwarmaya da ƙungiyar ta a baya bayan nan shine cire ta daga cikin jerin kungiyoyi da ke fafutukan neman lashe gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus din a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga yadda wannan kara zai gudana tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a filin wasan ta na wato Diego Armando Maradona da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bam Eintracht Frankfurt kenan a daidai wannan lokaci. Wannan kara da zai gudana da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Babban wasa da za a fafata a daren wato Laraba, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a filin wasan ta na Santiago Bernabeu da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Wannan shine wasan da kowa zai fi mayar da hankali a kai, sakamakon cewar Real Madrid ta ma samu nasarar doke ƙungiyar ta Liverpool da ci 5-2 a wasan farko. Shin za a jira a gani yaya ne kan abin zai kasance? Dukan da Liverpool ta yi wa Manchester United na iya bata ƙwarin gwiwar cewa eh fa, za ta fa iya ɗaukan fansa a wannan filin wasa na Santiago Bernabeu, kamar yadda ta yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a shekarun da suka gabata, bayan Barcelona ta doke ta a wasan farko da ci 3-0 a filin wasa na wato Anfield. Liverpool ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona har da ci 4-0 ta dangana zagaye na gaba a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Amma anan sabon lissafi ake yi. Babu dan wasa Divock Origi da zai iya karɓan ƙwallo daga bugun kusurwa ya zira ƙwallo ko bugun kwana, kamar yadda ake faɗa a turance, zira wannan ƙwallo. Babu magoya bayan Liverpool wanda suke fitowa su dukufa ka'in da na'in su nuna goyon baya ƙungiyar ta Liverpool a filin wasan Anfield. Yanzu fa Santiago Bernabeu za su je. Karim Benzema an bayyana cewa ya murmure, ya shirya tunkaran wannan wasa. Ferland Mendy ma ya dawo, duk da cewa babu David Alaba, amma duk da haka Real Madrid tana da jerin 'yan wasan da za su iya tare mata gida na ganin cewa ta shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a daidai wannan gabar. Liverpool, abu da zai baka mamaki shine a ƙarshen makon da ya gabata, bayan fa dukan da ta yi Manchester United makonni kaɗan da suka gabata, a ƙarshen wannan mako ta samu nasarar shan kaye ne ta ci a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth, wanda take mataki na ƙarshe a gasar ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Kafin wannan kara da suka yi, bayan ta samu nasarar ne ta fita daga cikin ƙungiya na ƙarshe a cikin teburin gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. 'Yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba sa iya taka leda su ba da gudunmawa 100% a kodayaushe cikin wasan da suke fafata, shine babban matsalar su. Kuma wannan wasa wasa ne wanda na iya samun wato tasiri dangane da fatan ƙungiyar ta Liverpool zuwa ƙarshen wannan kakar. Akwai furcin da mai horar da 'yan wasan Liverpool Jurgen Klopp ya wanda ba zan taɓa manta da shi ba, lokacin da ya furcin cewar bayan Real Madrid ta doke su a kakar da ta gabata, ya ce magoya bayan Liverpool su sayi tikitin wasan ƙarshe da za a fafata shekara ta 2022 zuwa shekara ta 2023 a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a wato Istanbul. Mai horaswa Jurgen Klopp ya yi wannan furci na cewar yana da ƙwarin gwiwa ƙungiyarsa za ta dangana har ta lashe wannan gasa. Ina ga mai horaswa Jurgen Klopp ya tunanin cewa shekara ta 2018 ake, shekara ta 2019 shine zai zo a gaba ƙungiyar ta Liverpool ta lashe wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Amma fa dawowa bayan Real Madrid ta doke ka da ci 5-2 a wasan farko a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, ba gasar La Liga ba. Real Madrid ɗin kwanakin baya bayan nan ƙarƙashin jagorancin Carlo Ancelotti, gaskiya abu ne mai matuƙar wahala. Zai yi wahala ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta iya doke Real Madrid ta dangana zagaye na gaba. Liverpool za ta iya kai hare-hare, za ta iya tsoratar da magoya baya Real Madrid din, za ta ɗan tara musu ruwa a zuciyarsu wataƙila, amma fa a ƙarshe na fi tunanin gaskiya Real Madrid za su samu tikitin ta na dangana zagaye na gaba hankali a kwance, za kuma ta dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai gaskiya. Dan jerin 'yan wasanta masu nagarta irin su Karim Benzema, Toni Kroos da Luka Modric wanda suka san kwanan zance a wannan zagaye ba za su yi wasa ba.
Duk abin da ya zo hannunsu da shi za su yi aiki, kuma za su nuna iyakar iyawansu tare da gogewan cewa a shirye suke na ganin sun tunkari wannan wasa. Liverpool idan har tana buƙatar yin haka, to fa sai ta ƙara jajircewa, duk da cewar babu jerin 'yan wasan ta da dama irin su Naby Keita, wanda aka bayyana cewar da yiwuwar zai iya rasa wannan kara, amma tuni ya tabbata cewar Jordan Henderson tare da Bajcetic duka za su rasa wannan kara da Liverpool za ta yi da Real Madrid, yayin da ɗan wasa Thiago Alcantara shi ma ya tabbata cewar zai rasa wannan kara da Liverpool za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Liverpool ba matsalolin masu mata yawa, ga 'yan wasa na fama da rauni, ga jerin 'yan wasa da take da su waɗanda ba sa fama da raunin ba sa iya bada sakamako a lokacin da ake buƙata, ba sa iya doke kungiyoyi akai-akai a jere a jere, duba da cewar ƙungiyar tana fatan samun tikitin fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Akwai aiki a gaban Liverpool ko shakka babu. Karawa da Real Madrid wasa ne mai matuƙar haɗari gaskiya. Jurgen Klopp dole ya gyara lissafinsa, 'yan wasan Liverpool ɗin dole su gyara tunaninsu idan har suna da fatan doke Real Madrid. Amma fa kamar da na faɗa, doke Real Madrid jan aiki ne wanda sai ka shirya masa kafin ka aikata shi, dan ko ka doke su, idan har ba a busa wato busar an tashi a wannan kara ba, Real Madrid tana da fatan cewar za ta dawo, magoya bayan ta suna da fatan cewar za ta dawo. Kuma abin da zai baka mamaki shine gaskiya zai wuya a doke Real Madrid a filin wasan Santiago Bernabeu da fiye da ƙwallo huɗu gaskiya, dan sai Liverpool ta samu nasara da ci wato 3-0 kafin ta zo kan kankan da Real Madrid kuma ta doke Real Madrid, ko sai ta samu nasarar da ci 4-0 a wannan kara da suke shirin yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din a filin wasa na Santiago Bernabeu. Gaskiya akwai jan aiki a gaban Liverpool idan har suna da wannan yaƙinin da dangana, tunda tuni ma Virgil van Dijk bayan wasan farko bai cewa zai wuya ƙungiyar ta Liverpool ta samu nasarar dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, duba da irin duka da Real Madrid ta musu a filin wasa na Anfield ci 5-2. Za dai mu jira mu gani. Napoli ma kamar yadda kaji tuni ta dangana zagaye na gaba bayan doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt, bayan doke ƙungiyar ta Eintracht Frankfurt da ci 2-0, tana da dama babba a hannunta ganin ta samu tikitin fafata wasanni a zagaye na gaba a wannan gasa. Yanzu dai a daidai wannan lokaci muna da jerin kungiyoyi guda shida, kama daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica, ga PSG, ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato AC Milan, ga kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a yau da fitaccen ɗan wasan ta Erling Braut Haaland, wanda ya taka muhimmiyar rawa na ganin cewar kungiyarsa ta dangana zagaye na gaba, ga kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Inter Milan, wanda ta doke Napoli ci ɗaya tak mai ban haushi tun a wasan farko. Romelu Lukaku ya zara waɗannan ƙwallaye, tabbatar da cewar ƙungiyarsa ta samu ta dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance. Kada ka manta ka dangana kai subscribing a wannan shafi Kurra TV domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya akan harka ta ƙwallon gaba. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.